Lokacin da Babangida bayan ya samu mulki, to sai mu masu bi sai muka ga kaman akwai nuna son kai a mulkin. Nuna son kai shine ya fara ba da makamai na mulkin, sai ya ba ma musulmai suka fi yawa a wancan lokacin. To, wanda muke gani 'ya'yanmu na wurin, sai ya fara ciccire su da ɗaya. Kamar su Domkat Bali yana defense minister, sai kamar sai mun ɗauka siyasa ya musu, sai ya cire, ya fara ciccire su. To nan sai Baba ya ce, to wannan abun fa ana mana abun da ke faruwa a Sudan fa gashi yana shigowa cikin Najeriya. Abin da nake gaya maku gashi ya fara faɗa, ya fara faruwa. Sai muka tashi, aka kira babban taro, masu bi suka haɗu. An yi shi a nan a Good News inda muka saba. Masu bi sun haɗu. Sun haɗu ba ji ba gani, aka tashi da kafa daga wurin za mu Government House. Za mu kai report cewa mu ba mu yarda ba. Yaya za a, yayan da mun ga muna gani cewa su ne suna representative namu a can, ana cire su. To su waye za su zama madadin wasan? To aka tashi, sai labari ya samu, sai police suka ɗibi tear gas da shauransu, sun zo su tare kada mutane su wuce. To da ikon Allah ba abin da ya faru. Ko da yake an jefa tear gas ban manta ba, amma mutane suka tashi suka tafi har Government House. Nan muka zo muka ba da takarda cewa Baba yana gaba. Waɗansu masu bi da shugabannai wanda sun rufa mashi baya suka je suka presenting ma gwamna, na manta gwamna din, aka ba da takarda cewa ba mu yarda da abin da Babangida yana yi ba, domin yana so ya mara ma wani gefe baya ya bar waɗansu. Wannan abu ya faru haka ne, domin wannan takardar da muka ɗauka muka ya kai a madadin masu bi, kaga dole a ba ma shi Babangida, domin mun kai takardar a Government House ne.
Akwai lokacin da an kulle shi a nan a Jos, sai mutane sun je sun yi riot a gaban police station, sun yi insist wai sai an fitar da shi.